إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وفي صحيح البخاري عن أبي بكر رضي الله عنه خطب النبي صلى الله عليه وسلم في حجته فقال: ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض, السنة 12 شهرا منها أربعة حرم, ثلاثة متواليات, ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا صلى الله عليه وسلم. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ‘Yan uwa musulmi, a taƙaice ganin yanayin da muke muna cikin yanayi na ruwa, muna gudun ruwan zai zubo kahin dogon huduba, zan takaita larabcin, zan yi da Hausa insha Allah. ‘Yan uwa, a taƙaice abin da na so in yi bayani ga ‘yan uwa a game da wannan rana, yau muna rana ta farko ta watan Muharram, rana wadda ita ce shekara ta hijira ta musulunci, wanda irin wannan lokaci in ya zo lokaci ne na nutsuwa ba kwaramniya ba, mutum ya zamana shi kadai ya diba abin da ya baya, in na kware ne ka yi ƙoƙarin ci gaba da shi, in lala ne ka yi ƙoƙarin kauce mishi, kuma ka tsaya ka diba mahimmancin lokaci yan uwa, cewa lokaci lalle za ta shekara ta ƙare, amma cikin kwanakinmu ne yan uwa wani yanki mai yawa kwana 300 da wani abu da 50 da wani abu suka ƙare. Yan uwa, irin wannan lokaci ne na tunani na sanin mahimmancin kimar lokaci. Wani yan waɗanda za ka san mahimmancin lokaci sai idan ka zamna ka diba wani naka, misali ba rawar haka abokinka ne, ɗan uwanka ne, tare kuke rayuwa, ku ci ku sha ku komi tare, yau baya nan. In zan kaddara muhimmancin lokaci yau, misali inda zaka je makwantan garinku da masu kuɗi da talakawa da masu iko, yau inda zaka ce zaka ba wani duk abin da ya mallaka gaba ɗaya a duniya ya ba da, za a bashi saƙon ɗaya ya hutu duniya ya kalmar la ilaha illallah da ya ba da, amma ya huce ya ƙare musu. To kai tunda Allah ya raya ka har yanzu kana cikin rayuwa, abin da yake gare ga mai hankali ka yi ƙoƙarin ribatar abin da ya ma saura baya, ka yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ka yi ƙoƙarin gyaran abin da ya huce, in na ƙari ne ka ƙara, da yakan yi yanwa baɗuwar haka baka nan ko ba ma nan, yan kun yi imani da barawar haka wani ne a wani wurin ko iya baɗuwar haka wasu ne ba mu ba, wani abin ka'ida ce ta rayuwa haka yan haka rayuwa take, ta zo ta huce yanda da wata ra'a haka, wallahi wata inda yan shekaru sai ka zo nan ko babu shi, ko babu shi, an koma ga Allah subhanahu wataala. Da haka ƴan uwa, tunda hanya ce sananna kuma babu shakka a kanta, ba a neman kai imani da mutuwa, don kowa ya san da ita, ya da ita. Abinda ake nema ga mai hankali ya tsaya ya ma kanshi da sahi, kahin a maka lissahi kama kanka lissahi, ka yi ƙoƙarin ribatar ɗan rayuwa ce ƴar guntuwa. Ƴan uwa, rayuwar duniya rayuwa ce ƴar gajera, amma za a ma sakamakon rayuwa ta hal abadan abada. Kenan rayuwa ce mai kima gaske, mai tsadar gaske ga wanda ya fahimci hakikanin rayuwa ta duniya. Muna fata yan uwa Allah taimake mu mu fahimci irin wannan rayuwa ta lokaci zuwa lokaci, mu tsaya mu tunani, mu aka mu raskona ta rayuwa ta gaba bayan ta baya ta huce. Muna fata Allah taimake mu haka. Yan uwa, wannan shekara za ta hijira, hijira me ka hijira yan uwa? Hijira wani abu ne mai girma a musulunci, wanda baiwa musulmi ya mance shi har abada. Yan uwa, wannan addini ya zo musulmi a Makka Da manzan da sauran musulmi a Makka, ga manzan Allah ana cutar da su, suna neman kawo addinin Allah, suna neman yaƙi da gumaka da shirka iri-iri, amma gallazawa, cutarwa, a kashewa ne, a ba wani kashi, abin ya kai gaya. Manzan ya ba wasu sauran sahabbai da farko suka hijira Habasha, wasu suka tafi Madina. Ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya ba manzan shi umarnin tashi daga Makka, da garin shirka, kuma babban gari mai girma, amma an gama Allah da wani. Allah ya ba shi umarnin maza maza ka bar wannan gari, bayan an kulle makirci za a kashe shi cikin dare, an kulle makircin za a gama gaba ɗaya, a gama dukkan kabilu a wuri guda, a zo a mai bugo guda, yana an kare shi kenan, kun ba mai iya ramawa. Allah ya ba shi labari ga abin da aka kulla, amma komin kake yau cikin dare ka huta. Haka yau kana shine asalin hijira. Ya bar garin Makka da dai yan abin doguwa kisa ce doguwa, ƙarshe dai ya tafi Madina. In wannan hijira ce ake magana a yau, hijira shekara 1441 an shiga da biyu. In abin kaman jiya, kaman jiya. In wa idan na baka labarin shekara dubu da rabi, kai ma wata za a baka labarin ka tabbas. Wannan wai an yi abin ƙwarai ne ake ba labari. In wannan hijira ce bayan manzan Allah ya koma ga Allah, Abubakar ya koma ga Allah, lokacin Umar bin Khattab daula ta fara girma, za ana neman ya za da mi za mu tarihi, mu san in muka yi aiki, mu san wannan aikin shekara nawa ne, da mi za a tarihi. Shawara iri-iri, a ɗauki na Turawa, na Majusawa, na ina da ƙarshe dai aka ba da shawarar ɗaukan hijira. Da suka ce a ɗauka daga maulidi, daga aihuwar shi, suka ce a daga aiko shi, aka ce a ƙarshe dai aka ba da shawara a ɗauki babban al'amari mai girma a rayuwar musulmi, shine hijira daga Makka zuwa Madina. Aka ɗauki wannan lokaci da shawarar yarda Umar, Usman, Ali, kowa ya amince da sauran sahabbai, aka rinjayar za mu ɗauki hijira daga Makka zuwa Madina shine horkon shekara ta musulunci. To shi ma bayan wannan, wani wata za a ɗauka? Dan manzana ya isa Madina a Rabi'ul Awwal, in ma 12 kaza, shi da Rabi'ul Awwal ya isa garin Madina, ya isa Madina cikin watan Rabi'ul Awwal. A ɗauka Rabi'ul Awwal, su ce a ɗauka Muharram, ƙarshe dai aka ce a ɗauka Muharram. Me yasa aka ɗauka Muharram? Ganin shine asalin yin hijira. Zawal Ansar Bai'atul Aqaba sun zo da tawaga, kamar ɗaya cikin wannan, kamar mace Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah ya ba labarin cewa muna Madina, muka ga manzon Allah a Makka iya gudu, iya ɓoye, iya ɓuya, ana gana za mu ce muna Madina cikin nutsuwa, ce wallahi wannan bai wa a sake shawara. Wannan shi sababin shawara ta Ansar, maza maza mu je Madina. Aka yi katarin shekara lokacin aikin haji, suka yi shawara sama da mutum 70 suka tahi Makka a zahiri aikin haji na cikin jahiliya, amma sun je su manzon Allah shawara ya zo Madina su ɗauke shi kamar ɗan gida, za su kare shi dukiya da komai za su kare shi. Haka dalilin ke daga nan ne a wannan wata na Muharram abin ya wakana, suka zo garin Makka da sunan aikin haji. Aka da abin dogo ne, manzana an cikin dare aka yi magama lokaci kaza a Aqaba za mu gamu da kai mu tattauna. Cikin dare manzana ba Abbas labari ga abin da nake shirin yi da ni da Ansar. Abbas bai musulunta ba, amma ganin mutum da naka mutum ke san nashi, cikin dare aka je da shi ga Ansar, matasa na Ansar da 'yan littijawa kaɗan, suka ce so mun zo mu baka damar ka bar wannan gari naka da ake gallaza ma ana cutar da kai, ka tafi Madina, za mu kare ka yadda muke kare ɗiyanmu da dukiyarmu. A nan za a yi mubaya'a, ɗaya cikin Ansar ce ku tsaya, wannan wa za ku ɗauko na al'amari mai girma, za ku ɗauki adawa da duniya gaba ɗaya, wannan sa hannunku a mubaya'a rikici ne babba, ku san da girma abin da za ku ɗauka, ko ku dangana ku matsorata ne, amma ba ƙaramin aiki ba ne ba, ku ba mu zana mubaya'a kan haka. Suka ce in ma me zai wakana za mu yi mubaya'a. Suka yi mubaya'a, kai mubaya'a, Abbas ya dibi wani yara ya ce wannan duk na ga alama duk yara ne, na san mutanen Madina, na san dattijan Madina, ina ga duk yara ne, ka aje ko mun dan dan uwana. Suka ce haba Abbas, ta ya zan bar shi? Ƙarshe dai annabi ya yi mubaya'a da Ansar a wannan lokaci na cikin aikin haji, shine asalin dan ba na zuwan shi Madina bayan dai abin da ya wakana. Ke wake wannan tarihi ne ake ba da labari daga shi ne kenan aka ɗaura ɗan ba, ya ce kenan watan Muharram shi aka ɗauka, daga nan ne wannan hijira zawa yau ake shekara 1442 muka fara. Muna fata yan uwa Allah taimake mu da tsayawa da diba rayuwarmu, Mu diba lokaci, muhimmancin lokaci, kuma muna fatar ba mu san mun je ko mun je ba, amma tun ta wuce yanzu mu yi ƙoƙarin gyaran abin da ya mana saura na lokaci. Allah ya taimake mu da yin aikin alkhairi. Assalamu alaikum wa.